Kaji an ce kayan Abdulaziz sun kai Legas ga kyauta, to kakka yi mamaki. In ka ji an ce kayan Abdulaziz sun kai Yobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ka yi tambaya, wannan magana gaskiya ne. Mai girma tsohon gwamnan Zamfara, a Sheikh Dr. Malam Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, ya yi kuduri na raba kayan azumi bisa sabilillahi ga mutum 250,000 a faɗin jihar Zamfara, wadda wannan shiya ta Zamfara ta tsakiya, inda suka ƙunshi ƙananan hukumomin a Maru, Bungudu, Gusau da Tsafe, suna cikin yankuna da ƙananan hukumomi na jihar Zamfara waɗanda kuma insha Allah za su amfana da wannan tallafi. Tuni wannan shiri ya yi nisa, kusan duk abin da ya kamata a tsara ko a yi domin tunkara wannan shiri, kusan mun yi kashi 98 ko kashi 99 cikin 100. Duka kayan da za a bayarwa waɗanda suka ƙunshi shinkafa, shuga, masara da gero, duka sun kai kowace ƙaramar hukuma domin shirye-shiryen ba waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce su amfana da wannan tallafi. Wannan tallafi babu maganar jam'iyya ciki ko maganar wani ƙungiya. In dai ɗan jihar Zamfara kake kuma ka cancanci a baka wannan tallafi, ka cika sharuɗa ansa wannan tallafi, an yi tsari yadda bakin gwargwado abin da aka bayar zai isa zuwa ga hannun al'umma insha Allah, ba tare da nuna bambancin siyasa ba ko launin fata ko ƙabilanci zuwa ga rabon wannan tallafi insha Allah. Kamar yadda na ce maka, tsari ya kankama daga yanzu insha Allah, kayan azumi zuwa farkon azumi muna sa ran fara wannan ba da tallafi zuwa ga mutanen da aka cika sharuɗan su amfana da wannan tallafi. Kamar yadda kake gani a nan, kundaye ne na jerin sunayen mutane waɗanda nan daga ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, kundin su ne na ɗai, ga na biyu ne, wanda duka suna cikin waɗanda aka zaƙulo mutum 17,500 daga wannan ƙaramar hukuma ta Bungudu. Ita ma Maru haka an zaƙalo mutum 17,500. Tsafe haka an zaƙalo mutum 17,500. Sai ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, inda aka zaƙalo mutum 22,500 waɗanda za su amfana da wannan tallafi insha Allah.
Da mi da mi ne za a raba nau'in kayayyakin abinci?
A nau'in kayayyakin abincin da za a rabawa sun haɗa da shinkafa da shuga da gero da masara ko kuma dawa. Ya danganta da wanda mutum ya samu, wanda Allah ya kaddara shi ne rabon shi. Amma kowane mutum, duk mutumin da suna ne ya shiga cikin wannan rajista, to zai samu waɗannan nau'in kayan abinci da na lissafa: gero, masara ko dawa, shinkafa da suga, insha Allah zai samu.
A ranka ya ka ce wannan tallafi, kamar yadda kila mai shi mai girma a jagoran jam'iyyar APC a wannan jiha kuma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, a wannan tallafi ba na siyasa ba ne. Wace hanya aka bi domin zaƙulo mutanen da za su amfana, kuma waɗanne irin kalar jinsin mutane ne za su amfana da wannan tallafi?
Alhamdulillah, kamar yadda shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi dama don guri ne kullum ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Yau Abdulaziz Yari ba gwamna ba ne a cikin jihar Zamfara, kuma mutum ne kamar kowane sauran shugaba. Amma dai shi bisa ga damar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi, ya ga ya kamata ya taimaka ma al'umma cikin halin da ake ciki, na ganin cewa shi uba ne ko jagora ne ga duk wani ɗan jihar Zamfara, domin ya jagorance su matsayin gwamna na shekara 8. Duk wanda ya yi gwamna ga al'umma wannan yankin ya zama uba ga kowa. A haka zalika yanzu ma yana da mukami na sanata na Zamfara ta Yamma. Bai tsaya nan ba, ganin cewa shi ya taɓa jagoranta al'ummar jihar Zamfara, kuma sun taɓa yi masa karamci da halacci na ba shi dama har sau biyu ya jagorance su. So bisa ga damar da Allah ya bashi, Shi kuma ga cewa ya kamata in zai yi abu kada a nuna bambancin siyasa ko ra'ayi. Wannan fage na siyasa, yan an zo za a yi magana abun da ya shafi siyasa, amma dai shi ga matsayi ne ga yanzu to ya wuce in zai yi irin wannan a ce ya keɓe wasu mutane ya ce sai su ya kamata a ba. An zaƙalo waɗannan mutane ta hanyoyi daban-daban. Akwai shugabannin al'umma, malamai waɗanda aka sanyo cikin wannan kwamiti, da sauran maga'isa masu faɗa a ji zuwa ga al'umma, waɗanda daga gundumomi aka fara. Kowace gunduma an ɗauko mutum bakwai da ciyaman da sakatare, wanda su aka ba dama. Kamar muna yankin Zamfara ta Tsakiya muna da gunduma 43. Ta ka ɗauko mutum bakwai kowace gunduma, aka yi mata ciyaman da sakatare, waɗanda su ne aka ba alhakin zaƙalo adadin mutanen da rabo ya kama na wannan gunduma domin su sanyo su cikin tsarin rijistar da aka bayar na mutanen da za su amfana da wannan tallafi. Haka kuma aka kawo fama-famai, wanda shekaran jiya mun raba waɗannan fama-famai aka ba su jagororin domin kuma su te su hannunta ma waɗannan mutane da za su amfana da wannan tallafi. Kamar da ni ce, a nan Zamfara ta Tsakiya muna da mutum 75,000 wanda zai amfana da wannan tallafi. Mun anshi kayan abinci daga hannun mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, tirela 106 da buhu 77, adadin buhuna 39,000 da ƙwara 67 su ne za su amfana da waɗannan kayan abinci a wannan yanki namu ta Zamfara ta Tsakiya. Tirela 106 da buhu 77, adadin mutum 75,000, da kuma adadin yawan buhuna na waɗannan kaya buhu 39,067 su ne muka ansa a wannan yanki ta Zamfara ta Tsakiya, waɗanda suka haɗa da gero ko dawa, masara da shinkafa da suga, waɗanda su ne za a ba al'umma insha Allah. So kuma waɗannan kaya, kamar yadda nace muka, suna ƙasa, muna jiran kawai umarni ne domin fara ba al'ummar da aka cika cikin waɗannan kundaye waɗannan kayan, Allah ya yarda.
Akwai jinsin mutane kala daban-daban, tun daga masu buƙata ta musamman da kuma 'yan gudun hijira. Akwai wani tsari da an kai?
An yi tanadi ƙwarai da gaske. Akwai hanya uku da aka bi ta zaƙulo waɗanda za su amfana da wannan kaya. Hanya ta farko, dole ne sai mabukaci ga kayan. Shi mutum na farko wanda zai amfana da waɗannan kaya, mutum ya kasance mabukaci ne, kai da ka gan shi ka san needy ne wannan, yana da buƙatar taimako ga waɗannan kaya, ko kuma mutum mai buƙata ta musamman wanda shi ma an san yana da buƙata da irin wannan tallafi. Sai abu na biyu ko na uku, mace wadda Allah Subhanahu wataala ya karɓi mai gidanta ya barta da marayu, ko kuma namijin da Allah ya karɓi matar shi aka bar shi da marayu, wanda dai su marayun suna da buƙata na a taimaka ma wanda ke kula da suwa domin ƙara riƙe su ga al'amuran yau da kullum. Sai abu na uku, mace wadda aka saka kuma aka barta da 'ya'ya tare da ita, ita ma tana da buƙatar wannan tallafi, in akwai ta duka an ce a sanyo su. Su masu buƙata ta musamman suna ciki, 'yan gudun hijira suna ciki, sannan da sauran kalar jinsin da na lissafa waɗanda za su amfana da wannan tallafi insha Allah.
A kai ne Allah ya ba dama ka jagoranci wannan kwamiti a cikin wannan shiya, kuma wannan shiya tana da kusan mutum 70,000 da wani abu kamar yadda ka ce waɗanda za su amfana da wannan tallafi.
Haka.
Shi mai girma tsohon gwamna ya riga ya ƙara nashi aiki, kai ne Allah ya ɗora ma haƙƙi na raba waɗannan kaya a wannan shiya. Ko yaushe aka ce za a yi rabon kayan tallafi, mutane suna kallon kamar wasu za su shigo, musamman harka ce ta waɗanda ana ganin 'yan siyasa za su shiga, duk da jagorori na addini su ne za su shiga gaba wajen raba waɗannan kaya. Shin a hukumance akwai wani mataki ko akwai wani shiri da kai na ganin cewa adadin waɗannan mutane da shi mai girma gwamna ya alƙawaranta mu wannan shiya a raba mu waɗannan kaya, waɗannan kaya sun kai ga hannunsu?
Ƙwarai ƙwarai ko, mun yi shiri, kuma da yardar Ubangiji za mu cimma nasara ga shirin da muka yi insha Allah. Hukumomin jami'an tsaro dukkan su gaba ɗaya suna tare da mu da wannan alfarma da za a yi ma al'umma insha Allah. Al'ummar da za su amfana Suna addu'a da ma waɗanda ba su samu ba, domin yanzu ba lokaci ba ne na siyasa, ba lokaci ba ne na zaɓe. Ba za a yi zaɓe gobe ba ko jibi, ba za a yi zaɓe ƙarshen wagga shekara ba, ba za a yi ƙarshen wata shekara ba, za a yi ƙarshen Allah ma ɗaya san wanda zai ga lokacin da za a yi zaɓe. Kaga babu magana siyasa nan ce, magana ce ta abun da Allah ya baka dama ka hito ka taimaki al'umma lokacin da al'umma ka buƙata, kowa da irin kalar da damar da Allah ya bashi. Domin adadin bakin gwargwado mun ɗauki matakai na kariya ga duk wani abu da zai zo, tun daga gehen security da gehen waɗanda za a ba abun. Da yadda Ubangiji ina da yaƙini Allah Subhanahu wata'ala zai taimake mu mu yi wannan aiki lafiya mu kare lafiya. Kamar yadda ka gani, aikin yana tafiya bisa ga nasara. Yanzu tirela 106 duka tana cikin Central Zone ɗin nan, babu ƙwara guda da awaje. Kowace local government duk kayan da an nasu suna ƙananan hukumomin su. A kaga ba a yi wani tashin hankali ba, ba a yi wani abu ba. Su ba mu tunanin kuma ran da za a rabu a ce wani abu ya shiga ko an samu wasu sun zo su tada hitina ko rikici. Babu dalilin da za ka tada hitina ko rikici, domin idan abun bai kai gare ka ba, in ka yi haƙuri, Allah ne bai kaddara a baka ba, wata rana kai ma za ka samu. Kuma idan ka tada rigima don wani ya rasa, kuma kai kayi abun da bai kamata ba, kuma al'ummar da adda kayan ba za su bari a yi wannan ba in Allah ya yarda. Kaya ne na al'umma, ba na wani ba, ba kayan siyasa ba ne. To don haka babu wani wanda ya isa ya zo wani ya samar da kaya. Ba gwamna ba ne, ba mulki yake yi na Zamfara ba, kawai tausayi ne na al'umma. So kuma wani ya zo ya ce ba za a yi ba, babu shi, babu wanda ya sayi wannan. Kuma da yadda Ubangiji mun shirya tsaf domin tunkara kowane irin ƙalubale na ganin cewa an yi adalcin baiwa waɗannan mutane kayansu da aka rubuta su. Kuma da yadda Ubangiji ina baka tabbaci, a nan bishiyar Zamfara ta tsakiya, da yadda Ubangiji ban ɗan akwai wani wanda zai shigo ya tayar mana da hankali ba, ko ya ba mu tsoro, ko ya yi tunanin yana iya yin wani abu. Duk abin da haka iya yi, ba za ka iya hana a raba kayan nan ba. Kayan sun gama shigowa inda za a raba su. To me kuma godiya ya kamata al'umma su yi to su yi, ba su yi zo su yi zanga-zanga ko wani abu wanda ba ɗabi'ar Zamfarawa ma ba ne irin waɗannan abubuwa. Mutanen Zamfara mutanen kirki ne, mutane ne masu amana. Duk abubuwan da ake yi a wasu wurare ba ka ji ko guda an yi a Zamfara ba. Su suna da kamantawa kuma sun san ciwon kan, sun san abin da suke yi. Madamma za a hito a irin wannan a Zamfara bayan Allah.
Ranka bai kasancewa lokaci ne na siyasa, kuma so da yawa mutum zai yi abu amma kowa zai kalle shi da wata fuska. Baka ganin cewa akwai ƙalubale cewa mutane suna iya aza cewa wani kayan da ake rabawa kila akwai wata manufa da a gare ku a nan gaba?
To ai na faɗi, idan da manufar siyasa ce, to babu zaɓe wagga shekarar, kuma babu shi wata shekara mai zuwa, kuma wata shekara ma ta gaba babu shi, sai nan da shekara 3 masu zuwa aka maganar zaɓe. To wannan kayan da za a bayar su za su riƙe mutum har shekara 3 har aka yi ga zaɓe? Ba shi ba ne. Wannan wanda ka ɗauka akwai wata manufa ta siyasa yana yaudarar kan shi ne, domin manufar siyasa in akwai ta, lokacin da za a yi siyasan ne za a hito a yi. Amma yanzu ba manufa ce ta siyasa ba, manufa ce ta Allah ya baka dama, me kake iya taimaka ma al'ummar ka da shi bisa ga tsanani na hali na rayuwa da ake ciki. Mun raba masara tirela 147 a September da ta gabata. To ita ma siyasa ce? In siyasa ce, to wani result an ka samu ga siyasar da za a zo yanzu a yi doubling ɗin kayan da aka raba? Kaga ba siyasa ba ce kenan. Sannan mutanen da ka suka ko suna ganin don siyasa aka yi, to su su hito su yi abun da ba don siyasa ba, su ba al'umma abun da ba na siyasa ba. Ai Allah ya ba su dama. Shi dan siyasa ne ya zo yi. To waɗanda ka ganin don siyasa, na ƙalubalance su ko suwa ne, su hito su yi nasu wanda ba na siyasa ba. In ma na siyasa ne, ya al'ummar Zamfara aka ba, ba wata kalar al'umma ba. Kuma ba a ce ba a ba dan fati kaza ba ko sai dan fati kaza. Duk wanda wannan mu'amalar tabbita yanki ne, in dai ya cika sharuɗan a bashi, ko dan Wace jam'iyya ne an rubuta sunan shi. Na ga gwamnan Kano ya sai kaya, amma kira ya yi ga masu arziki, ga masu hali, manyan jihar Kano su zo su kawo agaji a hada a raba ma al'ummar jihar Kano. So shi ma sai ce siyasa ce. Akwai wanda ba gwamnan NNPP yake yi, akwai waɗanda APC suke yi, wasu PDP suke yi a can. To da ya kira gare su ya ce su zo a tanadi kaya a taimaka ma al'umma domin halin da rayuwa take ciki, kuma ga ya za a tunkari wata mai alfarma, watan azumin Ramadan. To shi ma siyasa ne. Kaga wannan ba magana siyasa ba ce. Wanda ma ke ganin magana siyasa ce, to yana yaudarar kanshi ne kawai. Mu ba mun tabbatar jagora ba ya yi wannan don siyasa ba, kuma in don siyasa ne, ai 'yan siyasa ya kamata su zo su yi rabon kayan. To 'yan siyasa ne kai kun shaida, ai kun zagaya kun gani dukkan local government ɗin nan malamai ne ke ba da, domin malaman su ma 'yan siyasa ne? Ba su ba ne. So abu ne wanda kawai dai abun da ya kamata a yi addu'a da fatan alhairi ta samun nasara. Kuma muna kira ga duk wanda Allah ya ba dama, koya take, ka hito ka taimaka ma al'umma. Kada ka tsaya gungunin wane ya in wane na da ƙarhin yin tirela 10 ko 15 ko 20 ko buhu guda, kai in tiya kake da ƙarhi ka zo ka yi, akwai mai buƙatar ta kusa gare ka, sai ka bashi, an rage. Da ya ka zauna kana gungunin wane don siyasa ko menene, ba shi ba ne, ba ce abin da a gaban mu ba ne. In siyasa, lokacin siyasa za a yi siyasa insha Allah, amma dai yanzu lokaci ne na taimaka ma al'umma da kuma jihar Zamfara ita kanta.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, kai tsaye muna tattaunawa tare da tsohon ciyaman kuma tsohon kantoman karamar hukumar mulkin Gusau, Injiniya Babangida Abdullahi. To, tsohon ciyaman na Gusau kuma Injiniya Babangida Abdullahi Gusau, fagacin Gusau kuma zannan Damba. Ranka daɗe, muna jin labarai a gari ana cewa wannan tallafi da mai girma tsohon gwamna His Excellency Dr. Abdulaziz Yari ba a kawai Zamfara kawai ya ƙare ba, kusan zai zagaya kusan arewacin Najeriya. Wasu kuma suna cewa yana nasaba da akwai ƙuduri da kuma kiraye-kiraye da ake mai na takarar shugaban ƙasa a 2027. Menene gaskiyar wannan magana?
To, ni gaskiya gare ka ni fara jin wannan magana ta batun takarar shugaban ƙasa. Ban san ta ba, ban taɓa jin yayi ta ba, kuma ni makusanci ne ƙwarai da gaske kusa gare shi, nan akwai ta zan sani. Kuma yanzu mulki ake yi, mai magana takara yanzu babu wani magana wanda ya ka magana takara. In ba duk wanda kaga yana magana takara ga yanzu, to shi ba kishin al'umma ne ga shi. Domin duk lokacin da aka yi zaɓe aka gama, wanda Allah subhanahu wata'ala ba nasara ya nasara, in an je kotu, in ma aka ƙare komi aka ƙare, an ka ce an ja layi, to wanda ya kamata a ba da haɗin kai a ciyar da ƙasa gaba. Muddin an kai wannan lokaci zai yi wanda duk wani mai buƙata ko mai son wani abu, in lokacin ya yi zai hito ya gwada sha'awar shi ya nemi buƙata. Amma dai wannan kaya, Abdulaziz tun yana sakataren jam'iyya ya ka taimaka ma mutane, kuma ba sai 'yan jihar Zamfara ba. Kuma yanzu a mu'amala ta inda yake a National Assembly yake, ba da 'yan jihar Zamfara ɗaya yake mulki ba. Ba mu'amala ta ta ƙunshi yana iya mulki, yana iya mu'amala da kowa a faɗin Najeriya, domin sanata ne, wakili ne na dattawa daga jihar Zamfara, kuma ya haɗu da wasu wakilai na dattawan wata jiha a National Assembly. Kaga ƙasa suke yi ma aiki. Ba haka in ya yi taimako a wani wuri daidai ne, in yana da ƙarfin yi ba laifi ba ne yayi. Amma dai wannan magana labarin ƙanzon kurege ne, bai da tushe balle makama, babu inda wannan magana ta taɓa faruwa.
Amma an kai kayan nan, za a raba kayan tallafi a waɗannan arewacin Najeriya?
Kamar da ni ce maka, shi ya saba, duk inda ba ka tunani Abdulaziz ya yi taimako, yana iya yin taimako. Kuma akwai jihohi da yawa waɗanda ya sha taimakonsu tun kafin ya zama gwamna, yana gwamna ya taimake su, kuma ko yanzu yana kan taimakonsu, kuma ba dinawa zai yi ba. Don haka in kaji an ce kayan Abdulaziz sun kai Legas ga kyauta, to kakka yi mamaki. In ka ji an ce kayan Abdulaziz sun kai Yobe, Adamawa, Borno.